Na ga ta kaina. Babi na 76. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana samun kamar wata 2, Zahira ta same ni a ɗaki tana min zancen son ci gaba da makaranta. Dan Nadiya har ta kusa gama diflomanta. Dan ita ma wanda ke son ta so yake tana gamawa ya turo. Mu ne muke ɗan ƙi, da tuni ya turo ma. Na karanci saurayin Nadiya yana bala'in son ta. Abu ɗaya ke sanyaya min jiki, wani zubin sai na ga kamar laifin Zahira zai shafe su. Amma ina addu'ar Allah ya sa kar a kai ga haka. A kuma burina Zahira nake so ta fara aure kafin Nadiya, sabida zan ji wani iri a ce Zahira na zaune Nadiya ta riga ta aure. Sosai na dage da addu'a akan Zahira, har da yarana gaba ɗaya ban saki jiki akan ƙila su Umma sun ƙyale mu ba. Hakan ne yasa na gani har Nasir muke addu'a duk abin da ma za su yi Allah ya maida kansu ko ya kawo mana da sauƙi. Hankalina na maida wajen neman kuɗi, dan idan result ɗin Zahira ya fito mu nema mata admission ita ma ta cigaba da makarantar ta. Nadiya saurayinta ne ya tsaya mata wajen cigaba da makaranta, ba dan haka ba da ƙyar in za mu iya sanin Nadiya ta tsayar mana da shi akan shi zata aura. Hakan ne yasa ba mu hana shi hidimta mata ba, dan koda Nasir ya hana shi dagewa yayi. Lokacin da result ɗin Zahira ya fito bai yi kyau ba, daga ni har Zahira ba mu ji daɗi ba. Ganin damuwar da Zahira ta yi yasa na ɓoye nawa damuwar na kwantar mata da hankali. Na daɗe da karantar kamar taɓa Zahira da aka yi yasa ta rage ƙoƙari, bata kai sauran ƙannen nata ƙoƙari ba. Ko ni nakan ci gyaran ta wani zubin. Rashin cin jarabawar ta ne yasa bata samu admission ba. Nasir ya je ya biya mata wajen da ake koyon ɗinki da zaman da zata yi haka zuwa wani shekarar mu ƙara biya mata WAEC ɗin. Daga fara fita koyon ɗinki samari suka ƙara yi wa Zahira ca, abin har tsoro ya rinƙa bani. Da farko Zahira rashin mutunci ta rinƙa musu, dan na lura tunda abin da Kabiru ya mata take ganin kamar duk mazan haka suke. Da ƙyar ni da Nasir muka shawo kanta, ta fara tsayawa tana kula su. A cikin su ma maneman nata akwai wani Khalid da ke bala'in santa. Mahaifinsa mai kuɗi ne sosai, dan sanannen ne a lokacin kuma ɗan siyasa ne. Nacin da yake yi wa Zahira ba dare ba rana, har wajen koyon ɗinki yake binta, yasa ta fara sauraron sa duk da ba wani son shi take ba. Kyautatawa kuwa sai da na sa Zahira ta dakatar da shi, dan ba ƙaramin kuɗi yake kashe mata ba. Ba kuma iya Zahira ba, har ƙannenta da Walid. Kayan abinci haka zai jido a kawo mana. Gashi da hankali, ko ni yafi kwanta min akan Kabiru. Zahira ke hana shi turowa, dan tana ganin kamar shi ma zai iya cewa ya fasa aurenta idan auren su ya kusa. Har lokacin bata san dalilin da yasa Kabiru ya fasa aurenta ba, dan bata ce mu bata wasiƙar da Kabiru ya rubuta mata ba. Muka yi sabida kar hankalinta ya tashi. Khalid yana ganin Zahira ta ƙi bashi dama, ya turo ya nemi Nasir da kansa akan yana son auren Zahira. Maganin kada a yi kar a soma. Nasir bai ɓoye wa Khalid duk abin da ya faru da Zahira ba, na juyar mata da kai da aka yi ta yi rashin ji a shekarun baya. Ya nuna masa bai san su waye suka yi wa Zahira haka ba. Da ƙarfin addu'a ta dawo daidai. Wannan dalilin yasa har wanda ya so aurenta ya janye. Don haka baya so sai tafiya yayi nisa shi ma ya janye. Ga mamakin Nasir, Khalid sai ce masa yayi ai ko da halin Zahira ne ma ba juyar mata da kai aka yi ba zai iya aurenta. Ko haihuwa ta yi shi bai haɗa son Zahira da komai ba. In dai aka ga bai aure ta ba to mutuwa yayi. Ba ni ba har Nasir a ranar ba mu yi bacci ba saboda tsananin murna. Zahira ta dace da mai ƙaunarta. Duk fargabar da ya cike min zuciya duk ya kau. Sati ɗaya a dangin Khalid manyan masu kuɗi suka kawo kuɗin neman aure. A shiryen su suke har da akwatunan lefe dozin. Ni kaina na tsorata da irin dukiyar da suka kawo. Ƙannen Zahira kukan farin ciki kawai suke, suna wani hanin ga Allah baiwa ne. Mahaifin Khalid da ya kasance ɗan siyasa a lokacin ciyaman ne, da kansa ya taka ya zo gidan sabida son da yake yi wa Khalid. Bayan babban sallah da sati 2 aka saka bikin Zahira da Khalid. Iyayen Khalid sun ce ba sa buƙatar a kawo Zahira da komai, su za su mata, dan ba Khalid kaɗai ke son Zahira ba, duk dangin Khalid da iyayensa bala'in son Zahira suke so daga Allah. Tabbacin ba abin da zai hana auren nan idan dai ba mutuwa ba, yasa hankali kwance muke ta shirye-shiryen mu.
Allah kaɗai ya san farin cikin da nake ciki, da ni da Nasir da Inna Amina. Addu'a kan ba dare ba rana. Haka muke yi har da azumin mu, sadaka duk Alhamis da Juma'a. Da kaina nake girka abinci mai yawa na ciyar da almajirai. Ana saura sati 3 auren Zahira da Khalid. Mahaifin Khalid ya turo wasu mutane biyu da makullin sabon gida da takardu akan an bar mana gidan, mu tashi daga wannan gidan saboda ya mana kaɗan a hidimar biki. Da alama ta silar Zahira arzikinmu zai farfaɗo. Kukan farin ciki daga ni har yarana da shi kansa mahaifinsu. Haka muka rinƙa yi. Ga ƙarin alƙawarin bayan biki za a nema wa Nasir aikin yi, tunda iyayen Khalid suke da gwamnati a lokacin. Cikin farin ciki muka koma sabon gidan da muke ganin kamar duk mafarki muke yi. Dan gida ne irin na masu kuɗi, mai gate, komai akwai. Dukanmu sai da muka je gidan su Khalid muka yi godiya, har da Inna Amina. Da a wajena saninta a rayuwarmu alheri ne. Khalid shi ya ɗau nauyin komai, duk da muna ta hana shi. Ni kaina na san ba zan iya fasalta son da Khalid yake yi wa Zahira ba. Ga kyau ga kuɗi. Dan Zahira ma ba za ta gaya masa kyau ba. Duk da tana mace, ya fi ta kyau kuma ya fi ta fari. Saura kwana 10 bikin Zahira da Khalid. Da yamma ya kawo wa Zahira ɗinkunanta da ya kai mata ɗinki da kansa, ba iya nata ba har da na su Nadiya. Suna hira a waje bayan ta shigo da ledojin ta koma wajensa. Yana saman motarsa a zaune, suna cikin hirar Zahira ta ce masa, "Wai ni ya na ga kamar baka da lafiya ne, sai ramewa kake yi?" Murmushi yayi yana, "Ni ma ban san me ke damuna ba Zahira. Kwana biyun nan bana jin daɗin jikina ne. Ga mugayen mafarkai da nake fama da shi. A yi ta tsorata ni da daddare. Ban gaya wa kowa ba idan ba ke yanzu ba da nake gayawa. Ke ma dan bana iya ɓoye miki komai, shi yasa na gaya miki. Da Alhaji da Hajiya sun san maganar nan da sai sun ɗaga hankalinsu. Amma ni na san ba komai. Ƙila haka ake ji idan an kusa aure." Ya ƙarashe da murmushi. Zahira kuwa hankalinta ya bala'in tashi, amma ta daure bata nuna masa halin da take ciki ba. Yanzu ta yi girman da ta san muna da maƙiya masu son ganin bayanmu. Ta san komai akan dangin babanta. Haka suka yi hirar sama-sama ta shigo gida. Ta same ni a ɗakina ta zube a ƙasan kafet cikin kuka. Ta hau bani labarin abin da Khalid ya ce mata. Ta ƙara da, "Umma, ina tsoron Umman Abba ko Anty Safiya su yi wani abu wajen hana auren nan. Umma ki ji fa, wai ana tsorata shi da daddare." Tunda ta fara min magana nake salati. Ban san ma na miƙe ba, sai da tsintar kaina na yi a ɗakin Inna Amina. Zahira na biye da ni. Yanda ta gan mu a firgice yasa ta miƙe zaune don a kwance take. Kuka na fashe da shi, na hau bata labarin da Zahira ta bani. Ina, "Mama, ina tsoron sharrin bayin Allah nan. Ina tsoron su yi abin da zai saka a fasa auren nan. Ba abin da ba za su iya yi ba don su ga bayana da na Zahira. Kin san irin tsanar da suka yi wa Zahira sabida kawai tana kama da ni. Kin san irin wahalar da suke bata, kar yanzu da suka ga ta dace da mai ƙaunarta su cutar da shi." Na ƙarashe ina fashewa da kuka. "Haba Na'ima, ki kwantar da hankalinki. Wallahi ba su isa su hana abin da Allah ya ƙaddara ba. Ki miƙa wa Allah lamuranki, zai isar miki insha Allahu. Mu dai mu dage da addu'a, shi ma Khalid ɗin idan ya zo ta turo min shi. Zan ba sa addu'o'i ya rinƙa yi. Ba abin da zai faru da shi insha Allahu. Don Allah ku kwantar da hankalinku. Idan dai kun ga ba a yi auren nan ba, to wallahi dama Khalid ba mijinta ba ne. Haba Na'ima, ki rinƙa amfani da hankali mana. Yawan tsoron nan naki ma na iya sawa Allah ya jarabce ki. Abu kaɗan sai ki ce za su miki wani abu. Kenan duk abin da zai same ki su ne, ba za a jarabce ki ba." Nasiha ta min ni da Zahira. Na yi ƙoƙarin ɓoye damuwa na ne kawai, amma hankalina a tashe yake. A haka lokacin biki ya yi ta matsowa. Daga ni har Zahira jikinmu a sanyaye yake. Nasir da na gaya masa ma ce min yayi ba abin da zai faru insha Allahu, dan baya bacci tunda bikin ya matso. Ana saura kwana 4 ɗaurin auren Khalid da Zahira ya zo gidanmu a firgice. Bai tsaya neman iso ba ya faɗo falon ya zube a gabanmu. Ya hau ba mu haƙuri, duka muna zaune a falo. "Don Allah ku yi haƙuri, na fasa auren Zahira. Wallahi sun ce idan na dage zan aure ta sai sun kashe ni. Ido buɗe ido rufe haka suka biyo ni da wuƙa. Za su kashe ni har da macizai.
Yanzu haka ga su ina kallon su da manyan macizai. Wallahi tunda na haɗu da Zahira suke tsorata ni, suke min kashedi, na ƙi ji. Yanzu na ga da gaske neman rayuwata suke, dan har hatsari suka saka na yi. Yanzu ban san ya zan tsira da rayuwata ba. Dan Allah ku yi haƙuri, ina son Zahira wallahi, amma bana so na mutu. Na fasa aurenta ne don na tsira da rayuwata. Tunda ya fara magana muke kallon sa muna zuba salati. Zahira kuwa ashe ta daɗe da sumewa. Nasir ne yayi ƙarfin halin cewa ba komai, Allah ya sa hakan shi yafi alheri. Khalid da ya jiƙe da gumi, idonsa duk hawaye, ya kalli wajen da Zahira ke kwance kamar zai ƙarasa wajenta, kuma ya fasa ya fita waje da sauri. Ya bi ya rame kamar ba shi ba. Wani mugun ihu na fasa na zube a ƙasa. Kamar waɗanda aka mana rasuwa muka hau kuka. Nasir ya miƙe ya shige ɗakinsa ya rufo ƙofarsa da makulli. Zahira na farfaɗowa ta hau ihun kuka. Tana mai na yi haka a rayuwata nake ganin irin wannan jarabawa, sai ana dab da bikina sai a fasa. Umma, mai na yi musu? Abba, laifina ne na zo ƴarku? Mai yasa laifin wasu zai shafe ni? Umma, a garin yaya kika auri Abba? Kin san ba sa son ki. Gashi yanzu ni da ban musu komai ba suna ta watsa min rayuwa kenan. Ni yanzu ba zan yi aure ba? Daga wannan sai wannan. Umma, ban musu komai ba suka min turan aljanu. Suka saka ban ƙarasa makaranta ba. Iya haka bai isa ba suka fitar da ni a hayyacina. Na yi ta abubuwa. Yanzu kuma na dawo daidai. Sun ce ba zan yi aure ba. Kuka Zahira ke yi kamar zuciyarta zai fito. An fasa auren Khalid da Zahira. Na yi jinya fiye da wata 2 a asibiti. Allah ne ya yi ba zan yi ciwon ɓarin jiki ba. A taƙaice a haka shi ma Khalid ya tafi. ‘Yata aka ci gaba da zuwa neman aurenta. Ana dab da yi sai a fasa. Bayan Khalid mutane biyu su ma. Daga haka Zahira ta ce ta cire rai da aure. Ta roƙe ni mu bar mai son Nadiya ya turo neman aurenta, kar mu hana shi sabida ita, tunda kamar ya matsu. Haka kuwa aka yi. Saurayin Nadiya Umar ya turo manyansa neman auren Nadiya. Aka saka rana wata 3. Kalaba. Faɗar tashin hankalin da damuwar da take ciki ɓata baki ne, don ko baccin kirki bata iya yi sabida masifar yaranta ke cinta. Asma'u yanzu duk ɗaurin da zata mata sai ta kwance ta fito daga ɗakin ta fita waje. A haukacen ma haka maza ke neman ta. Idan ta ɗaure ta ta ƙarfi da yaji, haka maza ke biyo ta gidan ba kunya ba tsoron Allah. Ga tsokanar ta da suke yi da uwar mahaukaciya. Abinda ya ƙara ɗaga mata hankali bai wuce Bashir da ya dawo gidan da zama gaba ɗaya ba. Ya kori Asma'u daga ɗaki da take kulle ta, yayi zaman sa a ɗakin da macen da ita ma kana ganin ta ka san 'yar bariki ce. Ta ma girmi Bashir nesa ba kusa ba, amma haka ta biyo Bashir cikin gidan take zuba mulki son ranta. Safiya bata isa ta yi magana ba. Har wajen uban ta je akan a mata maganin budurwar Bashir ɗin da ake cewa Hajiyayye. Ashe ita ma Hajiyayyen tana zuwa wajen uban, ya kuma santa. Ƙarya yayi wa Safiya akan idan yayi aiki akan Hajiyayye zata iya haukacewa, akan dole ta haƙura. Dan aikatau ɗin da take zuwa yi ta samo abincin da zata saka wa cikinta. Da Hauwa'u da tana nan kamar dabba kamar mutum, tana samowa Bashir zai naɗa mata duka, ko shi ko budurwarsa Hajiyayye. Safiya takwararta ita ma da ta gama barikin tsarabar ciki ta yo mata ta dawo gidan ta zauna. Ga 'yar Asma'u Nana da Rabi'a 'yarta. Taurin zuciya yasa zuciyata bata buga ba. Bashir haka zai yi ta sata a biyo shi har gida ana neman sa. Hajiyayye budurwarsa kayan maye take siyarwa. Wani zubin a kama su su biyun, wani zubin su tsere a kama ta. Duk jikinta taban duka ne na Bashir. Takan tsine masa ta ƙara tsine masa, har ta rinƙa ayyanawa da irin rayuwar nan da take da yaran da ba su mata albarka ba, gwara duk mutuwa suka yi ma. Baƙin ciki da ya mata yawa ta nufi wajen Uban don ya binciko mata halin da su Na'ima suke ciki da take jin su a ƙahon zuciyarta. Ba yanda za ta yi, tana shan gararin rayuwa su kuma su sha iska mai daɗi. Gani take duk wannan masifar Na'ima da Nasir su suka jawo mata. Ta kuma yarda da zancen Uban da ta fara ganin kamar bai iya aiki ba, da ya ce Na'ima ita ma ba zaune take ba, tana zuwa wajen malamai suna mata aiki, shi yasa duk abin da suka mata yake dawowa kanta. Amfanin da Uban yake ɗan mata yasa bata bar zuwa wajensa ba.
Amma duk lokacin da ta samu kuɗi, dole ta nemi wani bokan da zai mata mugun aiki. Ko ba akan Na'ima ba, 'yarta Asma'u ta samu lafiya, da Hauwa'u da shi kansa Bashir ɗin. Bata da burin da ya wuce su samu lafiya. Jiƙewa ta yi da gumi a lokacin da uban ya nuna mata wani ya zo auren Zahira. Rashin jin da ta yi ne yasa aka fasa auren. Yanzu haka ga wani ɗan shahararren mai kuɗi ya fito neman.